Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da yaɓi, kashi na 20. Fuskar ta ya shafa sannan ya kai hannunsa saman jikinta yana shafawa ya ce, "Gobe zan tafi Fatima, saboda haka wannan ranar duk tawa ce. Ni a wurina sai yau zan kai ki gida, zan yi tsananin kewarki." Fuskar sa ya haɗe guri ɗaya shiga goga hancinsa a tare, yana murmushi sannan ya ce, "Na kwaso ruwa Fatima, ki min izini in juye miki." Rin idan ta sannan ta ce, "Har sai yaushe zaka fara jin kunya ta wai?" Yana ƙirƙira dariya ya ce, "Oho, Allah masani." Nan suka afka sabuwar duniya tunda sun ƙoshi. Amma tunanin kewar da za shiga ya hana su rabuwa da juna. Haka suka yi ta abu ɗaya har la'asar. Daga nan kuɗaɗen ƙasar ya bata masu yawa sannan ya ce, "Mun yi zagaye na samu wanda ya iya gashin kaza. Na biya shi kuɗinsa da kullum zai aika miki guda biyu da daddare. A but akwai lemuka irin wanda na san kina sha, an ce akwai lawar kankara, amma please kake hayo shan abu mai sanyi. Ki yi haƙuri tare da kawar da kanki akan ko me zaki ji ko ki gani. Haka rayuwar take wani zubin. Ki yi wa mahaifinki uzuri. Akwai shinkafa, taliya, makaroni, indomie da dai sauransu duka a but. Na siyo miki gas kuma an yi refilling ɗin shi. So idan ma ya ƙare ki bayar a siya miki. Akwai ƙwai shi ma kiret 8, idan ya ƙare akwai kuɗi a hannunki. Eat healthy, ba ke kaɗai kike ba. Kin ji?" Hawaye ne ya fara sulalo mata, a hankali ta fara rediyo godiya da addu'a sannan ta ce, "In ka tafi yaushe za ka dawo?" Shiru ya ɗan yi sannan ya ce, "Sai watan haihuwar ki Fatima. Akwai surgery da za a yi ne a zuciya, kuma lalle zai zama ina tare da ita. Ki ma kin san haka. So za mu bar ƙasa a tare. You make sure that kin kira ta yau ɗin nan kin mata sannu saboda ba ta jin daɗi. Ki mata nasiha akan kada ta saka tsoro a ranta akan aikin ko za ta samu nutsuwa." Addu'a ta sannan suka shirya tafiya gida. Babu tun da ya kyalle ido ga kayan arziki yake ta zare ɗakin sa Fatima. Yau ma kamar ko da yaushe da leda ya shigo a hannunsa yana washe baki tamkar gona auduga. A jikin ƙofar ɗakin ya tsaya yayi sallama. Fatima ce a ɗakin ta yi hanzarin tasowa tare da gayar da shi. Leda hannunsa ya miƙa mata sannan ya ce, "Bado ne Fatima, na san ki da san bado tun kina ƙarama. Shi yasa yanzu ina ganin sa na saya na ce bari in rugo in kawo miki. Masu ciki da san kwalama." Murmushi dai sannan ta dinga godiya tamkar ya bata duniya har ya juya ya tafi. Ina ji a ran shi bai kyauta wa yarinyar nan ba abubuwan da ya mata tun tasowarta. An daɗe ana zandarsa akan cewa dalilin abin da ta aikata ya sanya yake ƙara tsiyacewa. Kowa yana da wutar lantarki ban da shi. Sai gashi a yau ta dalilin ta yana ganin wutar da ba ko kwandalarsa a ciki. An yi wa yarinyar nan adalci kuwa? Ko da baya murarta yana ganin lokaci yayi da zai sassauta wa al'amuranta. Murmushin fuskar ta bai gushe ba har ta zauna ta ware ledar. Ta kurawa barin ido tana tunanin rayuwar ƙuruciyarta. Ta ba ta da wayo sosai. Duk sanda zai fita zai kawo mata wani abin marmari. Lumshe idan ta tana fatan wannan farin cikin da take ciki ya ɗore har abada. Duk wani abu da ya dace a yi wa Zuwaira an mata, kuma alhamdulillah ta samu lafiya fiye da tunani. Ta murmure tamkar ba ita ba. Wanda ya san ta da yana kallon ta yanzu zai tabbatar ta dawo ita din. Tana samun tsananin kulawa a wurin mijinta gaba da baya. Tun da suka kansa a Najeriya bai samu sukuni ba sai da ya kimtsa tafiya Nijar. Duk da ya san an ce ba a bari ya ga matarsa, amma wannan a ganinsa magana ce ta kawai. Ba shi da burin da ya wuce ya sanya Fatima a idansa. A rayuwa ya yi tsananin kewar tafiye da tunanin duk wani mai tunani. Tare da Zuwaira suka je har garin nasu Fatima, durƙushe take tun daren jiya saboda azabar naƙuda. An tilasta mata sauka akan gwiwoyinta yayin da hannayenta suke akan kujera ya tsuguno ta tsuguna. Duk da yanayi irin da damuna an samu ruwa a daren jiya, lema ta sauka. Kuma har wani lokacin akwai haɗaɗɗen hadari da yake shirin sauka. Sam haka bai hana ta tsaya yadda zufa ba. Gwiwoyinta sun sage ainin, ta gaji matuƙar gajiya. Idan ta wani lumshewa suke saboda azabar da take sha. Makoshinta ya bushe amma an hana ta ruwa tun daren jiya. Kana wani ƙyallen ne aka toshe bakinta da shi wai kar ta yi ihu a jiyota. Ta yi wa mahaifiyarta da ungozoma wani kallo sannan ta langwabar da kanta. Ana aka Zuwaira ta shigo da sallamar ta. Inda ta mata kallon wulakanci sannan ta amsa ta ɗauke kanta. Mamaki ya kama Zuwaira ta ce, "Baiwa Allah, dan Allah baɗa nake nema, ko tana nan?" Kallon ta matar ta sannan kamar wacce ake jira ta ce, "Ba za ki samu ganin ta ba, don kuwa tun daren jiya take gurfani kuma a biya kici ya ki cinyewa. Haihuwa ta gagara. Har yanzu tana kan gwiwa da ɗaurin baki, tana ɗakin uwarta." Ta nuna ɗakin da hannunta sannan ta ci gaba. Kuma uwar ce a cikin abin kunya da unguwar zoma. Duk da Zuwaira bata gama fahimtar ina aka dosa ba, da sauri ta nufi ɗakin tare da faɗawa lokaci guda tare da sallama. Kare ta unguwar zoma ke ƙoƙarin yi, yayin da idan Zuwaira ya kai kanta. Ita ko cikin tsananin neman ceto ta soma miƙo mata hannu. Wani ido dai sanan ta ce, "Yi haƙuri, ni abokiyar zaman ta ce, amma naƙuda take haka?" Mahaifiyar Fatima na jin haka ta miƙe tare da jan hannun Zuwaira waje. Sai da suka isa tsakar gida sannan ta ce da ita, "Tana yunƙuri ne baiwar Allah, ki yi haƙuri ba a shiga. Ga abin ya zo da ruɗani, tun jiya da safe take sama sama, tun jiya da safe take yi sama sama zuwa dare, ta kasa, a haka muka kwana." Da sauri Zuwaira ta juya cikin tashin hankali ta isa wurin Ali. Ina jingine jikin mota ta same shi sannan ta ce, "Mun shiga uku ya Ali. Haka halin da Fatima take ciki kuwa? Tun jiya take naƙuda har yanzu ba ta haihu ba kuma a cikin gida." Kafin ta ƙarasa haife ce a guje sai bayan shi tafi suka shiga cikin gidan. Juyin duniya yayi a bashi matar shi aka yi. Sai da ya bure tare da afkawa ɗakin, kallo ɗaya mata ya kasa riƙe hawayen shi. Bai ɓata lokaci ba wurin ɗaukar ta, duk inda mahaifiyarta ta so nuna masa ba sa haka bai saurare ta ba. Zuwa da ma kuka take yi saboda tausayinta. Inna ce ta tare mai ƙofa, ya kalle ta ɗauke da baɗa a hannu cike da takaici ya ce, Baiwa Allah, me haka? Wallahi yanda suka saba abun kunya ba za su lalata mana sunan zira amma ba. Babu inda zaka je da ita, kafiri kawai. Kafa shi ya saka ya banke ta da ƙarfi yayi waje. Suka afka mota kai tsaye asibiti suka nufa. Inda likitoci suka tabbatar masa ruwan da bibi yake ciki ya tsiyaye, kuma ba sa ji ma za ta iya haihuwar da kanta. Sannan sai dai je asibitin Galmi saboda su wannan ƙaramin asibiti ne. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana shine ya ziyarce sa. Aka yi karɓi transfer letter suka juya, ga kuma Galmi garin da nisa. Ko da suka karasa asibitin ta gama fita hayyacinta gaba ɗaya, don haka a emergency suka karɓe ta, sai ambatan Allah take yi. Ba su da zaɓin da ya wuce su yi mata CS, don haka aka yi hanzarin booking emergency CS. Sun sa aka ciro mata yaron ta namiji kyakkyawa da shi ƙato sosai. Matsalar ɗaya ce jini ya ki tsayawa, ana ji ana gani banda zubar jini babu abin da take yi. Da kirbar ta samu kanta, aka samu jini aka saka mata, sannan ta soma shiga hayyacinta sama-sama. Har wuraren ƙarfe 3 na daren wannan rana Alena na riƙe da hannunta gagam. A hankali ta buɗe idonta sannan ta kura wa silin ɗin ɗakin ido tamkar wacce take tunanin wani abu. Da sauri Aliya ta so ya zo kanta sannan ya ce, "Fatima, sanni kin ji? Ina fatan babu abin da yake miki ciwo." Kallon sa kawai ta yi amma bata ce masa komai ba. Yanayin kallon da take masa tamkar ma bata san shi ba. Cikin damuwa ya ce, "Fatima, me ke damun ki? Me yake ji?" A maimakon ta bashi amsa sai daga hannunta ɗaya ta yi, ta je da shi wurin kuncinsa ta shafa sannan ta lumshe ido. Tare da sauke hannun nata lokaci ɗaya ta sauke wata ajiyar zuciya. Fatima, ya kuma kiran sunanta tare da jijjiga kanta. Bude idon ta kuma yi ta kalle shi, sannan murya can makale ta ce, "Ya Allah, nan ina ne?" Murmushi sannan ya ce, "Alhamdulillah Fatima, sauƙi ya samu. Nan asibiti ne ai. Sannan kin ji?" Numfashi take da kyar sannan ta ce, "Na zata kashe na za su yi ya Ali. Me yasa Hajiya Umma ta kawo ni wurin su? Har da addana tana kallo wannan matar take cewa haihuwa zan yi suke ta saka ni sauka akan gwiwoyina. Kuma ina jin kishi ba su bani ruwa ba." Cikin sigar rarrashi ya ce, "Ki rabu da su, ai ba za ki ƙara komawa can ba da sunan zama. Daga nan ɗin ma ba zan mai da ke wurin kowa ba, da ke zan zauna." Limshe idan ta kuma yi sannan ta ce, "Kishi nake ji, dan Allah ka bani ruwa." Kirjinsa ne ya duka, tana wadda likita ya masa gargaɗi akan bayan zuba. Hankali a tashe ce, "Kin ga da ya baki jin daɗi, tiyata aka miki kuma ba a shan ruwa yanzu. Sai zuwa safiya, dan Allah ki daure kin ji." Busasshen yawun bakinta ta haɗiya sannan ta ce, "Amma idan ban sha ba zan iya mutuwa wallahi, kishi nake ji." Shiru ya sannan can ya ce, "Ba damuwa, bara sai na kira nurse ta baki." Ya saki hannun tare da juyawa cikin damuwa. Har sai yaushe za ta sha ruwan nan wai? Allah ka amshi addu'a ta ka tashi ka faɗin wannan baiwa ta ka Allah, ya faɗa a zuciyarsa sannan ya soma neman nurses ɗin. Hajiya Umma ta yi faɗa a gidansa Fatima tamkar ta arbaki, takaicin kanwarta shine yafi komai isar ta. Cikin tsananin jin haushi ta ce da ita, "Kina zaune a ƙauye wuri ɗaya namiji ya kashe miki zuciya ba inda yake zuwa, haka ake Halima? Ina na taɓa jin unguwar zoma a wannan marar. Wannan karan ba zan ɗaga muku ƙafa ba, kuma ko me ƴan ƙauyen nan za su ce su ta faɗa, amma babu shakka sai kin je kin sha iska tukunna ke da wannan wurin. Dama abin da ya kawo ni ƙasar nan na gama shi, saboda haka kanan za mu tafi tare, na siyi gida abuna a can." Haka ta yi ta fama, ita dai mahaifiyar Fatima bata ce mata komai ba har sai da ta gama sannan ta bata haƙuri. Yaro ya ci suna Ali Abbas kamar da ɗan uwansa marigayi ta saka masa. An kashe zuwansa duniya naira ainin tamkar ba a santa. Za mu iya cewa ma Zuwaira ta fi kowa murna a haka. Ita mai jego duk da an yi sati 2 sam ita ta milkin jikinta kawai take yi, duk da ta yi sa'a ma ya fara warkewa, jikinta yana da kyau. Bayan shekara 4, dukan suna zaune a bakin babban teku a ƙasar Jamus, ayan ce birjik a gabansu. Kallon Zuwaira Aliyu ya sannan ya kalla Fatima, ya yi murmushi cikin jin daɗi kafin ya ce, "Bayan Allah kun sani na kuma sani cewar a baya na yi wani gurɓataccen gini ba tare da tubali mai kyau ba. Na ɗaura ginin akan tubalin toka. Na yi kyakkyawan yaɓe a kai ba tare da la'akarin cewar kyakkyawan gini don ya sha yaɓe mai ƙyalli aikin banza ne har sai ya dace da ingantaccen tubali ba. Wannan ne ya ɓata komai, tokar ta rushe, ginin ya lalace. Yaɓen da na cika da ingantaccen ƙyalƙyali ya wargaje. Sanin kanku ne ban ɓoye kowaccen ku labarin Amira ba, kuma ke Zuwaira kin san komai a kanta. To yanzu dai ina ba ku hakurin abin da za ku ji. Insha Allah ko da za mu gama wannan hutun mu koma. Amma yadda aure na da mahaifiyar Zaid wato Amira. Za ma ta je da bai san da mu ma za mu je sai mu haɗu gaba ɗaya. Ina neman alfarma haɗin kanku tare da juriya. Lokaci ne da zan ƙara sabon tubali don na gina inganci ko da mutuncin ƴaƴayenku mata da maza. Na yi ingantaccen tuba, na kuma bi duk matan da lalata wa rayuwa na aure abina tare da inganta rayuwarsu. Da wannan nake cewa ku yi haƙuri ku taya ni yin adalci a tsakanin dukkanku. Ita kanta ta dawo ne da sharaɗin idan ba za ta zauna lafiya da ku ba da sha zamanta a gidansu. Sannan na sanar mata ku ɗin nan tamkar ƴan uwan juna kuke, saboda haka ta haɗa kai da ku a zauna lafiya. Nisa Zuwaira ta yayin da Fatima ta ɗauke kanta cike da kunci. Dariya yayi saboda dama ya san ita akwai zafin kishi. Kwantin Zuwaira aka fahimci sun sha soyayya za a iya ɗauke masa wuta bare wata amarya. Haka ya tararrashin matansa har suka sake aka shiga raha da hirarrakin duniya. Fatima ciki ne da ita, yayin da yaron Zuwaira yake da shekaru 2 mai suna Kabir, ana ce da shi Ayyan. Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Gini da Yaɓe. Sai dai saboda gajarta wannan labari, sai dai saboda gajarta wannan labari ya saka ba za mu yi hutu ba a wannan. Sai dai saboda gajarta wannan labari ya sa ba za mu yi hutun ƙarashe wannan labari ba.
Da yadda Allah a gobe za mu ɗora da sabon labari mai suna Sakireshi, wanda marubuciya Jidda Usman ta rubuta. Wanda na daɗe ina jin ƙorafe-ƙorafen wasu daga 'yan tsakar gida kan rashin karanta labari ko da ɗaya ne na wannan marubuciya, duk da shaharar ta kuwa a fagen rubutu. To, kun sani dai komai sai Allah ya yi. Kuma Allah da ikonsa tunda muka buɗe wannan tashar muke mutunci da wannan marubuciya. Allah ne kawai bai taɓa kaddara na karanta ɗaya daga cikin labaranta ba. To a yau Allah ya kai hannuna kan ɗaya daga cikin labaranta mai suna Sakireshi, wanda da yadda Allah ba tare da ɓata lokaci ba a gobe za mu ɗora da shi. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar tashar tsakar gida. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara godiya a gare ku yan tsakar gida bisa ga yadda kuke bibiyar tashar tsakar gida babu kama hannun yaro. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya ƙara bani ƙarfin gwiwa faranta muku a kowane lokaci. Haka zalika ina miƙa godiya ga marubuciyar labarin Gini da Yaɓe, wato Bili Galadanci, da fatan Allah ya saka mata da alkhairi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda za mu fara wannan sabon labari na mai suna Sakireshi. Na gode, na kwara kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.